Ku duba wannan bidiyo da muka kalla wanda ya nuna wato gini babba irin wannan ya karye ya faɗa cikin ƙasa. To kaga kenan. A'udhu billahi samil alim min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa salli wa sallimu ala nabiyyina Muhammadin al-amin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Amma ba'd, yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu za mu tattauna game da zaizayar ƙasa wacce aka yi a jihar Cross River, a babban birnin jihar, wato Calabar. Zaizayar ƙasar da ta ɗauki kusan sati 2 ana yi, kuma ta bayi ga faɗuwar wani asibiti mai suna UNICEF, wanda hakan ya bayi ga asarar rayuka. Banda nan kuma ma an sake samun rusan, wato rusau ɗin gine-gine a wasu sassa na wato jihar da wasu ƙauyuka da ke makwabtaka. Hakikanin gaskiya wannan ɗaya ne daga cikin manyan musibu, kamar da gwamnan jihar ya kira shi da serious natural disaster, wato babban bala'i daga Allah kenan, wato musiba ce da Allah ya kawo wacce take samun duniya sakamakon climate change, wato sauyin yanayi. Galibi shine babban abin da yake haddasa irin waɗannan musibun. A 'yan kwanakin nan kuna biye da mu, za ku mun yi tsokaci game da wutar daji da ambaliyar ruwa. An yi wutar daji a wasu sassa na Algeria, Libya ne ina zato, Algeria da Faransa da ma wasu yankuna na Amurka. An yi abin da ya shafi wato gobarar daji, sai kuma abin da ya shafi ambaliyar ruwa, inda muka yi magana akan wato ba ambaliyar ruwa ba, girgizar ƙasa a ƙasar Colombia, wanda muka yi bayani akai. To yau kuma muna tafe da bayani akan, ko da ke na wancan bayanai da muka yi a cikin tashar mu ta Alfurqan Huda TV ne muka yi magana akan waɗannan batutuwa. To dai duka a nan ma, tunda wannan ya shafi cikin gida, kuma wannan tashar ta shafi, kamar da kuga sunan channel ɗin wannan, Alfurqan NV News, Nigerian Breaking News. To saboda haka za mu yi magana akan wannan a yanzu. Abin da ya faru a jihar Calabar bai yi daɗi ba. Akwai wani takaitaccen bidiyo wanda yake yawo a Facebook wanda ya nuna yadda ginin asibitin mai suna UNICEF, wanda asibiti ne da aka gina tuntuni domin wato kula da ma'aikatan kamfanin UNICEF, kamfanin siminti. Da to kuma dai al'umma tana amfanuwa da wannan asibiti. Ƙarshe dai an nuna a cikin wannan bidiyon yadda asibitin ya fara collapsing a hankali, ƙarshe kuma ya collapse down gaba ɗaya, ya haɗe da ƙasa. Bari mu kalli wannan bidiyo.
Da farko za mu ga ginin yana motsi a hankali. Mun ga yadda ƙasa ta zabtare daga ƙasa, ga wasu 'yan takardu nan suna faɗowa. A irin wannan yanayin, duk wanda ke a cikin wannan gurin in bai gaggauta fita ba, abin zai ritsa da shi. To da sannu sannu za ku ga yadda ginin yake kwantowa. To shikenan, kun ga kayayyakin sun fara faɗuwa, to ƙasa yake yi. Shikenan, fala haula wala quwwata illa billah. Ku duba ka gani, ko kana ciki shikenan ya haɗa da kai. Haka wannan gini ya faɗi cikin sauƙi da ikon Allah.
Yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, kamar da kuke gani, haka wannan mugun abu ya faru a jihar Cross River, wanda ya ɗauki hankali, ya tashi hankalin al'umma, kuma ya fadda fargaba da razani ga mazauna yankuna da dama na jihar, wanda zuwa yanzu gwamnatin jihar ta fara ɗaukar mataki na kwashe jama'a daga yankunan da ake zargi, ake jin tsoron wannan ambaliyar ruwa na ci gaba da za ta iya, wannan girgizar zaizayar ƙasa ɗin, landslide, za ta iya shafar waɗannan yankuna. Wannan ya ɗauki kuma lokaci, ba yanzu ya faru ba, kusan sama da sati 2 ake ta mamakon ruwa a wato Cross River, wanda ya ci gaba da haifar da wannan mummunar asara, wanda zuwa yanzu an ce mutum biyar sun mutu a wancan asibiti, banda sauran yankuna da ake ta samun asarori. Hukumar SEMA da NEMA da Red Cross sun yi haɗin gwiwa domin ceton al'umma a zuwa yanzu. To yawa masu kallo, Allah muku rahama, wannan shine abin da ya faru a jihar Cross River. Ba shakka akwai darussa a cikin wannan lamari. Muna roƙon Ubangiji subhanahu wataala ya kiyaye sake faruwa hakan, ya kuma tsare mu. Najeriya dai ta dan shiga jarraba kwanan nan, mun ji girgizar ƙasa Abuja, sai kuma ga wannan. To Allah ya ba mu aminci, ya zaunar da duniya gabaki ɗaya lafiya. A gabanin mai magana kan darussa, ya kamata magana akan wato menene ke haddasa ita zaizayar ƙasa. Galibi abin da ke haddasa zaizayar ƙasa ya danganta da yanayin yanki. Suna cewa galibi duk yankin da yake da yawan duwatsu ya fi fuskantar zaizayar ƙasa. Cross River tana ɗaya daga cikin jihohin da suka fi ko ina manyan duwatsu, musamman idan suna da duwatsu masu tuntsira waɗanda za su iya bayuwa ga tuntsirewa ƙasa ɗin. Sai kuma abin da ya shafi sare dazuka. Wannan abu ne da ake ta faɗa, hukumomi na ta faɗa da hakan, amma mutane ba sa ji. Yawan zuwa a sare dazuka yana janyo zaizayar ƙasa. Ko mu a nan arewa mun ga yadda gwamnati take ta ƙoƙarin shuke-shuken bishiyoyi da hana sare bishiyoyi a dazuka. A shekarun baya mun ga yadda ƙungiyar Izala ta shuka, ina ji, bishiyoyi kusan miliyan 1 ne don magance matsalar zaizayar ƙasa. To duk inda zaizayar ƙasa ta yi ƙarfi, ba shakka za ka ga irin waɗannan, wato duk inda aka samu kai, me ake cewa, yankin da yake da duwatsu kuma ana sare bishiyoyi, babu dazuka.
To wannan yana iya haifar da zaizayar ƙasa mai muni kamar da kuke gani a jihar Cross River. Daga cikin dalilan akwai ruwa mai yawa, wanda kusan sati 2 kenan a jihar Cross River. Dama tana cikin jihohin da suke samun ruwa mai yawan gaske a Najeriya, tana ɗaya daga cikin mafi yawan samun ruwa a jihohi na Najeriya. To Cross River ta fuskanci mamakon ruwa wanda aka daɗe ana yi. Wannan yana daga cikin dalilin za su janyo wato a samu zaizayar ƙasa. Banda wannan, sai abin da ya shafi kamar climate change yana janyo haka. Haka zalika abin da ya shafi rashin kula da drains, magudanan ruwa, ba a ba su kulawa yadda ya kamata. Kamar da kasan 'yan siyasa, sai su samu kuɗi su sace. In an ce su yi, sai kaga sun yi ɗan ƙaramin kwalbati wanda dandanan zai cike, sai dai mutanen unguwa su yi ta dabaru na sama ruwa hanya galibi. To yanzu a yanzu din jihar Cross River an ce ta kashe miliyoyin kuɗi domin shawo kan matsalar tun gabanin zuwan damina, saboda dama tana cikin jihohin da hakan ke yawan faruwa saboda yanayin yankin, na ce suna da manyan duwatsu. To amma duk da haka ba a yi nasarar daƙile abin da Allah subhanahu wataala ya hukunta zai faru ba. To ba shakka a cikin hakan akwai darussa. Darasi na farko da mu ɗauka a cikin wannan batu shine ƙarfin Allah subhanahu wataala. Ba wanda ya sai ja da ƙarfin Allah. Idan Allah ya so da ikonsa ya nuna abu, zai nuna. Ku duba irin girman duwatsu da tasirin su da ƙarfin ƙasa wacce muke fasa ta da ƙyar, amma Ubangiji subhanahu wataala yana zaizaye ƙasar ta ta hanyar karya duwatsunta, ƙasar ta rufta, wanda wannan wani nau'i ne na girgizar ƙasa, duk da yake ba girgizar ƙasa ba ne ba. Da shi girgizar ƙasa ba karya duwatsu ba ne, motsi ne. Wannan kuma duwatsu ne da ƙasa za su zaftare, sai ƙasa ta zaftare, sai a sami wato faɗawa gine-gine da sauransu. Da haka wannan yana muku ƙarfin Ubangiji subhanahu wataala, ba wanda isa ya ja da iko ko ƙarfi na Allah subhanahu wataala. Darasi na biyu da za mu ɗauka a cikin wannan batu shine yanda Ubangiji subhanahu wataala iya karya duwatsu masu girma, ya iya rusa ƙasa ta rufta da gine-gine. To fa wannan aya ce da dalili a fili ga mutane kan cewa biranen da muke gina muke ganin ba abin da ya isa rusa su, idan Allah ya so zai iya rusa su cikin kiftawa ido, cikin kiftawa ido. Ba muna ruɗuwa da manyan tituna da za ga an yi su da kwalta mai kwari ba, ba muna ruɗuwa da manyan benaye da aka yi su da manyan ɗakin da roduna masu kwari ba, muna ganin cewa wannan ginin yaushe zai rushe. Ba muna ruɗuwa da wannan ba. To duk wani abu da muka gina da ƙarafa ko da siminti da bulluka da duwatsu na wannan duniyar bai kai abin da Samuda suka gina ba, amma Ubangiji ya halaka su, ya halaka su subhanahu wataala. To idan Allah ya so, da waɗannan gidajen da muke takama da su, da waɗannan motocin da muke samu masu inganci, waɗanda muke ganin ba za su yi hatsari ba, sai Ubangiji ya halaka wanda ya so ya halaka. Idan Allah ya so sai ya kifar da duniya cikin kifta ido. Haka duniya ta daina ruɗuwa da cewa mun yi gaba, mun ci gaba a kimiyya, muna da ƙarfi kaza. Ba wani ƙarfi da ya kai ƙarfin Ubangiji subhanahu wataala. Duk zunubin da kaga ana yi, kyalewa Allah yi. Wallahi in Allah ya ga dama, cikin kiftawar ido, jiha ɗaya in ya so ya mai da ita ƙasa tarbaya, sai ta koma tarbaya cikin 'yan sakanni. Da haka Allah ba abin wasa ba ne. Darasi na uku da za mu ɗauka shine idan Allah ya so zai iya halaka mu da ruwan sama, yanda yawa mutanen Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam. Domin ga shi dalilin mamakon ruwan sama an samu zaftarewa ƙasa, an samu zaizayar ƙasa. Ku duba wannan bidiyo da muka kalla wanda ya nuna wato gini babba irin wannan ya karye, ya fada cikin ƙasa. To kaga kenan idan Allah subhanahu wataala so zai iya aiko da ruwan sama wanda zai shanye gidaje. Mun sha gani ambaliya kala kala, misali wacce aka yi a Borno, mun ga ta riƙa shanye gidaje. Kaga bene, katon bene, ruwa ya shanye shi, ya je gejin rufin benen. Kaga gida ya shanye gaba ɗaya, ba a iya ainihin. To kaga wannan duk yana nuna maka Ubangiji subhanahu wataala mai iko ne akan komai. Dama wannan duniyar tamu ai a tsakiyar ruwa take, ruwa ya kewaye ta. Ko ta sura in ka duba za ga wannan ƙasar da muke taka ruwa ya fi yawa, ruwan da ke kewaye da ita ya fi ta yawa. Za ka ƙasar duniya gaba ɗaya tsibiri, duk 'yan tsibirai ne muke rayuwa, sauran duk ruwa ne. To Ubangiji mai iko ne akan komai. In ya ga dama sai mana faltaqal ma'u ala amrin qad qadir, ruwa biya haɗu na sama da ƙasa, a bulbulo da ruwa daga sama, a ce sama ta ruwa, ƙarshe Ubangiji ya halakar da kowa. Da haka ba wanda isa ya da Allah. Darasi na huɗu da za mu ɗauka shine idan umarnin Allah ya zo, kimiyya ko kuɗi ba za su yi amfani ba. Gwamnatin jihar Cross River ta fitar da maƙudan kuɗaɗe domin magance matsalar zaizayar ƙasa. An yi amfani da ilimin kimiyya da ƙwararru har da na ƙasashen waje don a hana faruwa hakan, amma ƙarshe sai da ta faru. Wannan ya nuna cewa kenan duk sanda mutane suka gwada wata ƙwarewa su suka tayi ne da izinin Allah. Idan umarnin Allah ya zo, kimiyyar ba za ta yi amfani ba, tarin dukiya ba zai yi amfani ba. To da wannan za mu gane cewa duk wanda ya ruɗu da duniya a yanzu, ya ruɗu da cigaban da duniya ta yi a kimiyyance, ya ruɗu da duniya, kuɗi da ake tarawa, yana ganin tuna da kuɗi ya cinye, bai san waye Allah ba. Idan Allah ya ga dama, da kuɗin zai halaka ka. Duk abin da zaka yi da kuɗi, wala bai fi ka gina gida ba, wala bai fi ka sayi mota ba, wala sai abin da zaka ci ko suturar da zaka sa. Shin baka san cewa mutane da yawa abubuwan da suka siya don samun kariya a rayuwa shi ke zama ajalinsu ba? Mutum nawa zaka iya tuna wanda motar da suke takama suke murna sun siya ita ta zama ajalinsu? Akwai wani likita da jimawa Makwabcinmu ne, likita ne. Wannan bawan Allah, duk da muna da ɗan nisa, amma dai unguwarmu ɗaya. Wannan likita ya yi sabuwar mota, yana murna, ana ta taya shi murna, ya yi kuɗi, duniya ta samu. Inna lillahi wa inna ilaihi, Allah ya ji kansa ya gafarta mai. Tun daga nan kun gane me nake nufi. Motar ranar da ya hauta, a ranar ya accident ya rasu. Ran da ya fara hawanta, a ranar da ya fara hawan motar, a ranar ya rasu. Ku duba fa ku ga lamarin Allah. To kaga kenan mutum ya kiyaye Ubangiji subhanahu wataala. Gidan da kake takama da shi, mutum nawa ne ka sani gidansu ya rufta? Kwanan da muka ji wani bene ya faɗo a ɗan dishi da ke ƙaramar hukumar Dala kenan. Ƙarshe ya rufta, wanda ƙarshe an ce mutum ko 16 ne, kusan mutum 16 duka sun ci gagarin kula. Mutum 16 ta dalilin faɗa wannan benen. Da haka benayen da mutane suke gina suna ganin yana da kariya, suna ganin su burujin mushayyada, wallahi Ubangiji subhanahu ta'ala sai ya kifar da su idan ya so cikin kiftawa ido subhanahu wataala. Da haka dukiyar da kake takama sai ta zama abinci mai daɗi da kake tunani zaka ci sai ya shaƙe ka, ka ƙware ka mutu. Riga mai tsada da kake tunani zaka sa sai wuta ta kama ta, ta manne jikinka, ta ɓata fatar jikinka, ka halaka. A zo a cire ta ƙi fita. Ko Allah ya jarrabe ka, rigar da kake sa ka zo cire rigar, wuyan rigar ya shaƙe ka, ka mutu. Nawa akai? Mutum ya kiyaye Allah. Ɗan ƙanƙanan dalili wallahi zai iya zama sanadinka. Darasi na biyar da za mu ɗauka shine girman ni'imar Allah subhanahu wataala da wato wajabcin gode masa akan zaman lafiya. Girman ni'imar Allah ta zaman lafiya da wajabcin gode masa. Idan ka duba yankunan da aka yi ambaliyar ruwa, mutane na guduwa na barin gidajensu. Ka duba inda aka yi girgizar ƙasa, mutane na guduwa na barin gidajensu. Duk da haka girgizar ƙasar na cin musu a inda suka je, har sai sun wanda ya tsira ya bar yankin gaba ɗaya shi ya tsira, wanda bai tsira ba inda yake ma za ta iya riskar shi. Ka duba irin inda aka yi wannan zabtarar ƙasar da inda ake ta ruwa yake tsayawa. Ka duba shi yankin ka haka yake, kaga cewa kana zaune lafiya, kana kwana a gidanka cikin aminci, ka ja ƙofa ka rufe, ka kwanta akan gadonka, wala Allah ka ɗauki wayarka kana ta dannawa, kai baccin ka har da munshari, gari ya waye kai miƙa, ka tashi ka je kai brush, ka ci abinci, ka fito ka tafi harkokinka. Wallahi ka gode wa Allah. Wannan ni'ima ce babba wacce ya kamata ka gode wa Allah. Kuma godiyar faɗin alhamdulillah ni'ima godiya ce, sai kuma a aikace ta hanyar yin abin da Allah yake so da nisantar abin da Allah ya hana. Amma idan duk da ni'ima da Allah ya maka, ko da kana ikirarin cewa eh Allah ya ma ni'ima, ko da kana faɗin alhamdulillah, amma kuma kana zakewa sabansa, baka ƙoƙarin gyara halayenka ka kyautata alaƙa da Allah, to ka gode wa ni'imarsa ba. Kuma ni'ima idan Allah ya maka ita ka ki godewa, karbewa yake. Wala in shakartum la azidannakum wala in kafartum fa inna azabi la shadid. In kun gode zan karo muku, in kun kafirce ne Allah ya ce azaba ta mai tsanani ce. Ka'ida duk wanda Allah ya mai ni'ima bai gode masa ba, kwacewa ake. Laqad kana li saba'in fi maskanihim aya jannatani an yaminin wa shimal. Ƙarshe Allah faɗi yadda suka kafirce ni'imar Allah, Allah ya aiko da ruwa, ta yi ambaliyar ruwa ta tafi da wannan dukiya da wannan kayan noma da lambuna da arzikin da Allah ya musu, suka da matsiyata matalauta. Da haka wannan misali ne ga duk wanda yake takama da abin duniya amma ya ƙi bin Allah. Babu hanyar da zaka kiyaye ni'imar da Allah ya maka ta hanyar gode masa, babu kuma irin godiyar da zaka yi wa Allah saboda ka bi dokokinsa. Ihfazillah yahfazka, ka kiyaye dokokin Allah, Allah zai kiyaye ka. Don haka mu duba girman ni'imar Allah a yankunan mu da irin waɗannan abubuwa ba sa faruwa, sai Allah ya ƙara kiyaye mu ya ƙara mana. Hatta matsalar tsaro ta zo ta baibaye mu, idan wanda ba a yi a yankin sai ya duba halin da wasu suke ciki sai gode wa Allah. Sannan wanda ake a yankin sa kamata ya koma ga Allah, ya ta addu'a, ya ta istighfari, sai kaga Allah ya kawo ɗauki, ya kawo taimako daga rahamarsa subhanahu wataala. Da haka muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ba mu lafiya da zama lafiya. Wani abu da ya faru a jihar Cross River, Allah Ubangiji ya kiyaye, ya dakatar da abin, Allah kuma ya tsare sauran yankunan da hakan bata faru ba. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.